Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro, barkamu da sake dawowa a cikin wani sabon shirinmu na littafin Sauyin Ƙaddara. A yanzu insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya muku. A yi sauraro lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Kasa zama ta yi saboda yadda abin ya dake ta, bata taɓa tunanin Maryam ɗin ta kai haka ba. Kenan magungunan da ta ɗebe ta san komai a kansu, shi ya sa ma ta ɗauke ɗin? Lallai ta ɗebo ruwan dafa kanta. Haukan da ta yi ɗaya ne, ga dukkan alama bata sanar wa uban gayyar ba, hakan ya sa mata nutsuwa har ta fara ƙoƙarin lalubo wayarta. Ta riga ta shirya komai, sanin cewa babu wani abu da ya shiga tsakaninsu, tana lura da duk wani takunsu, shi ya sa ma hankalinta ya kwanta. Kira ta yi ana ɗagawa ta ce, "Ka shirya komai yadda ya dace. Shigar sauri za mu yi mata kafin ta shige mu." Daga can ɓangaren ɗayan ya ce, "Na haɗa komai, jira nake gobe ta yi, babu yadda za a yi ya ƙaryata report ɗin nan, na gasken ne." "Yauwa, hakan nake so. Sai dai fa a daren nan nake so a aiwatar da komai. Ka samu mutumin ka bashi 20,000 sai ya zo kawai, ba zan iya jira har gobe ba, kar ta yi min illa." "Shikenan Hajjaju, an gama, sai kin ji bayani." Ajiye wayar ta yi ta cije leɓenta kafin ta bushe da dariya. Yanzu wasan zai fara. One, two, three, bomb! Ƙofar aka bugo, ta kalla a fusace kafin ta ce, "Waye?" Zainab ce ta shigo hannun rataye da handbag. "Ke kuma fa, kin dawo kenan?" Ɗauke kanta ta yi, "Mommy, baki so na dawo ba ne? Da ni na aike ki?" Girgiza kai ta yi, "Ato, kin ga ɓaci ai kin dawo ko? Sai ki wuce ɗakin ki." Tashi sai ta fita tana kallon saman, zuciyarta duk babu daɗi. Har wajen 10 suna zaune a ɗakin, don har sallar isha'i a ɗakin suka yi ta. Jefi jefi suke haɗa ido duk da aikin da yake a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa. A hankali ya ga ta soma gyangyaɗi har tana ɗan yin baya kamar za ta faɗi. Murmushi ya yi ya kalli gefensa, ɗan ƙaramin filo ya ɗauka ya wurga mata. Firgi ta yi tana zaro ido. "Bacci?" ya tambaya yana lanƙwasa hannunsa suka ba da sauti mai ɗan ƙarfi. "Ba bacci nake ba." A yadda ta amsa muryarta kaɗai ta nuna baccin take, amma saboda musu na mai bacci sai ta ce ba bacci take ba. Dariya ya yi ya hau tattare kayansa, gyara Ummi ta hau yi sannan ta tofa mata addu'a, yana tsaye ya maƙala kwamfuta a tsakankanin hannunsa yana kallonta. Sai da ta gama ta gyara mata komai sannan ta ɗauki wayarta. A jere suka fito, ya zura mata ido kawai yana aikin kallonta. Ɗauke kai ta yi da suka zo za su hau step, sai ya ja ta ya tsaya yana kallonta. Tsayawa ta yi ita ma don ba ta son ta yi gaba yana bayanta, duk sai ta ji ta kasa tafiya har wani harhaɗewa ƙafarta take. "Mu je ko?" Ya ce yana gyara tsayuwarsa, "Don Allah ka fara tafiya." Make kafaɗarsa yayi yana kunce dariyarsa. Kamar ta fasa ihu haka ta hau takawa a hankali kamar mai koyon tafiya. A baya yake binta yana kallon duk wani takun har suka dangana da ɗakin kwanansu. Maimakon ya aje kayan, tsaye ya yi riƙe da ƙugu yana kallon kayansa da ya ware yake sawa irin wannan lokacin na zafi. Bai fiye zama da kaya ba ma, ya fi zama daga shi sai boxer saboda yadda yake jin zafi kamar maciji. Sai da ya daɗe yana kallon ɗaya kayan kafin ya zaro wasu fararen riga da wando riga armless, wanda kuwa babba ne ya sa ya buɗe sosai ta wajen ƙafar. Kaya ne masu matuƙar kyau ga su unique, don shi a rayuwarsa yana son komai nasa ya zama ya fita daban, shi yasa a komai sai ya tsaya ya dubo abin da ya san zai yi masa. Wanka ya fara yi yana yi yana ayyana komai a ransa, ya sani ba wai auren soyayya suka yi ba, sai dai akwai wani al'amari game da ita da yake fuskar shi zuwa gare ta. Har ya watsa ruwa ya fito tana ci gaba da tunani. A kasalance ya shirya tsaf ya saka haɗaɗɗun turarukansa masu sanyin ƙamshi sannan ya nufo ɗakin ya fito. Tana tsaye bayan ta gama karanta text ɗin Anty Maryam ta ji ya shigo. Da sauri ta kashe wayar ta juya tana kallon sa. Kallon ta yake shi ma har ya tako ya iso gabanta. Zagaye ta yi ya wuce toilet ba tare da ya yi magana ba, da kallo ta bi shi har ya shige yana mamakin kayan jikinsa. Wandon ne ya bata dariya har ta soye, sai kuma ta ga ya fito. "Kin yi sallah?" Ta ji ya wurgo mata tambayar. Ɗaga masa kai ta yi, ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, "Okay, yi alwala sai mu yi nafila." "Okay Tom." Har ta jiya sai kuma ya ce, "Madam." Ɗan juyowa ta yi, "In zai yiwu ki fara ruwa a ruwa a kai don zafi a garin." Fita ya yi ya rufe mata ƙofar don ɗauko wayarsa.
Yana zuwa ya ga an masa miss calls da wata baƙuwar number. Sharewa ya zai kashe wayar kenan kiran ya sake shigowa. Kallon lokaci ya sake kallon kiran, ɗagawa ya maƙala a kunnensa. Doguwar riga ya saka a saman kayan nasa ya fita harabar gidan. Daga can ƙofar gate ya hango su tsaye su uku, buzu ne sai mai gadi da mutumin da ke tsaye. Har ya ƙarasa wajen ba su daina mamakin dalilin kiran nasa ba. Ganin shi yasa buzun saurin cewa, "Gashi nan oga, tun ɗazu muke yi da shi, ya ce lallai sai ya ganka. Na ce ma ya bari zuwa safiya ya ƙi sam, gashi nan ba mu san me ke tafe da shi ba." Ɗan kallon mutumin ya yi kafin ya juya yana cewa, "Ɗan ƙaraso ciki." Daga nesa suka tsaya, ya haɗe hannuwansa yana kallon shi. "Malam, lafiya kuwa a wannan daren haka?" Ɗan kallon gefe ya yi, zuciyarsa na dukan uku uku, ya ce, "Abu ne muhimmi ya kawo ni. Ba zan iya bari a kwana ba dan ba ni na riƙe da raina ba." "Ina jin ka," ya faɗa yana kallon sa. "Game da matarka ne, Maryama." To dama, dama, dama me? Ya katse shi yana tattara dukkan hankalinsa. Ajiyar zuciya mutumin ya yi kamar zai yi kuka ya ce, "Dama likita ne, a halin yanzu Allah ya yi masa ruwa rasuwa jiya. Shi likitan ɗana ne. Kafin ya mutu ya sanar da ni wani babban al'amari da yake ganin ba zai iya mutuwa ba tare da ya sanar maka ba. Ya yi ƙoƙarin ya neme ka, sai kuma ciwo ɗaya ya kwantar da shi ya yi masa ƙwaf ɗaya to." Malam ya faɗa a zafafe. "Ka faɗa min abin da ya kawo ka, kar ka ɓata lokaci." Share ƙwallon da ta tara idanunsa mutumin ya yi, ya ciro takarda a jihunsa ya miƙa masa. "Ka karanta wannan, duk bayanin komai yana ciki, amma don Allah ka yi haƙuri abin da za ka gani." Da sauri ya warce takardar ya hau buɗewa. "Dakata, don girman Allah kar ka buɗe a nan, ka shiga ciki saboda abin da za ka gani ba abu ne mai sauƙi ba." Banza Arkil ya yi masa ya buɗe. Ganin haka ya sa mutumin juyawa zai bar gidan, da sauri ya riƙo shi. "Tsaya na ce," ya faɗa yana karanta abin da yake a rubuce a jikin takardar. Hannunsa ne ya fara karkarwa, idonsa suka fito waje, a take jiri na neman ɗibansa. Ƙoƙarin sake karanta saman takardar yake don tabbatarwa kansa ba gaskiya ba ne. Tuni idonsa ya rine zuwa tsananin ja, hankalin mutumin ne ya yi mugun tashi ganin yadda lokaci ɗaya ya koma. A matuƙar ɓacin rai ya hau ƙwalawa su buzu kira, da gudu suka ƙaraso ya nuna musu mutumin da hannunsa. "Ku saka shi a ɗakin can, zuwa gobe zan dawo kansa." Nan fa ake yin ta, kamar zai tashi sama ya shige ciki, ko isasshen ganin hanya baya yi. Hajiya Mairo da ke maƙale ta kalle shi lokacin da yake hayewa sama. Murmushi ta yi ta shige ɗakin ta tana tafa hannu, magana ta hauyi tana dariya. "Yarinya, in kin san wata baki san wata ba wallahi. Ba dai ki zauna a gidan nan ba, tsawon shekarun da na ɗauka ina gina komai baki isa ki rushe shi ba, shegiya dangin mayu. Allah ya sa ma ya lakaɗa mata duka ya karya shegiya." A yadda ya buɗo ƙofar ne yasa ta tsorata, tsaye take a gaban miro tana taje kanta. Dogon hijabi ne a jikinta, ta sauke shi a kafaɗarta, towel ne kawai a ciki don bata jima da fitowa daga wankan ba. Kallon rinanin idonsa take yi da yi dishi-dishi, gashi yayi wani irin ja ya tare da jini a ciki. Tsoro ne ya kama ta, ta fara ja da baya da baya har ya ƙaraso daf da ita. Takardar ya kalla sannan ya nufi wardrobe ɗinta. Ɗaya bayan ɗaya ya hau watsi da kayan ciki, zuciyarsa na matuƙar harbawa yana tunanin abin da zai gani. A hankali idonsa ya sauka akan takardar da ke ninke a ƙasan jakarta. Da ƙyar ya miƙa hannu sannan ya ɗauko, yana jin tashin hankalinsa na daɗuwa da tunanin abin da zai gani. A hankali ya warware ta yana rintse idonsa, babu abin da ya raba ta da takardar da ke riƙe a hannunsa ta sannan. Da sauri ya riƙo ƙofar wardrobe ɗin jin kamar zai faɗi. Pregnancy test report shine a saman takardar farko, sai sunanta da ke rubuce ɓaro-ɓaro a saman a babban baƙi, abortion a ƙasanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake maimaitawa don ya rasa abin da zai ce. Da sauri ta matsa kusa da shi tana ƙoƙarin riƙo shi ganin kamar zai faɗi. Hannunsa ya sa ya bige hannunta ya juya da ƙarfi zai bar ɗakin. Kanta ne ya ɗaure. Da sauri ta tattare kayan da ya zubar, ajiya zuciya ta sauke ganin bai riga ya zubo da na alluran ba. Tana gama kwashewa sai ta tsaya kuma ta kasa komai, tana tunanin bin shi za ta yi ta ji menene ko yaya. Har ta zauna sai kuma ta kasa nutsuwa, gashi ko kaya ta kasa sawa saboda tunanin abin da yake faruwa. Tashi ta yi kawai ta yanke shawarar bin shi ta ji damuwarsa har sai ya je ya aikata wani abin. Kama handle ɗin ƙofar ta yi ta ji ta a rufe ta ciki. Komawa ta yi ta zauna a falon tana kallon ɗakin, zuciyarta duk babu daɗi. Tun tana zaune tana tunanin zai buɗe har ta fara bacci a wajen. Sai can cikin dare ya fito, yadda ya ganta tana bacci a zaune ne yasa ya tsaya a kanta yana kallon ta.
Zafi ya saka ta fincike hijab ɗin, daga ita sai towel wanda ta tattare gaba ɗaya fito da ilahirin jikinta. Zuciyarta ce ta hau bugawa da sauri da sauri, cikin wani yanayi yake kallonta. Idonsa ya ɗaga sama yana jin wani irin tashin hankali idan har ya tuna abin da ya gani. Allah, kar ka sa abin da na gani ya zama gaskiya. Allah, ka kawo min mafita ya Allah. A hankali ya sa hannu ya ɗauke ta cak yana kallon fuskarta a bacci so innocent. Tun ɗazu ya rasa inda zai sa kansa. Idan ya tuno gashi ya kasa daidaita abin ya ɗora shi a mizani guda. Ba wani sani ne a zo a gani ya yi mata ba balle ya ce ya san abin da za ta iya da wanda ba za ta yi ba. Babban tashin hankalinsa ɗaya ga takardar a cikin kayanta wanda ita kaɗai take da ikon ajiye wajen. Sai da ya bari ya yi aikin sati ya ɗan samu wani abu sannan ya samar musu da ya ajiye aikin. Babu wanda bai mamakin hakan ba. Haka ya tattaro ya dawo gida. Abin mamaki, yana dawowa Asi na kiransa a kan su haɗu. Bai fito ba sai da ya huta sosai sannan ya kira shi a can wani waje suka haɗu suka yi magana sannan ya dawo gida. Da daddare idan ta kira shi akan maganar gidan da kuma dalilin dawowarsa, bai sanar da ita ainihin maganar ba, kawai ya bar ta ne a zuwan wani aikin ya samu a nan, sannan uban gidan nasa da ya ɗauke shi aiki ne ya taimaka ya ba su gidan su zauna na ɗan wani lokaci. Murna sosai Inna ta hau yi tana ci masa albarka. Zuciyarsa ce ta yi nauyi, bai kuma cewa komai bai bar ɗakin yana wasu wasan abin da ya sa ya aikata hakan. Wajen 8 na dare Asi ya zo ƙofar gidan ya tsaya bayan ya kira shi a waya. Bai wani ɓata lokaci ba ya fito suka wuce bayan ya nufo gidan saboda bai san lokacin dawowarsa ba. Tafiya suka yi mai nisa da har ya wani abu ya darsu a ransa, sai dai kuma ya zuba ido ya ga yadda komai zai tafi daidai. Sanda suka karasa wajen Asi ne kawai ya fito ya bar shi a motar shi kaɗai bayan ya ce ya jira shi zai karɓo saƙo ne. Bai wani jima ba ya fito riƙe da leda babba sannan ya ja suka bar wajen. Sai da suka daidaita a titi kafin Asi ya miƙa masa takardar. Ka duba bayanin, komai yana ciki. Ba wani aiki ne mai wuya ba, da shi zaka fara kafin kuma mu yi magana da Hajiya. Zan dawo na ɗauke ka da safe. Kallon sa Hafiz ya kalli ledar a ƙasan ƙafarsa ya ajiye ta, yi shiru kawai ba tare da ya ce komai ba. Kayan ya shiga fiddawa ɗaya bayan ɗaya yana kallon su, sai da ya gama gaba ɗaya sannan ya tattara su gefe ɗaya. Tsiren da ya tsaya ya siya a hanya ya jawo ya haushi yana korawa da fanta mai sanyi. Har ya gama gaba ɗaya ransa a jagule yake, ya rasa yadda zai bullo wa al'amarin, gashi babu wani ƙwaƙƙwaran dalilin ta na sanya aikata abin da take so ya aikata. Gefe ya ture ya koma ya kwanta bayan ya kuskure bakinsa, ba shi da wani zabi illa kawai yayi yadda take so ɗin. In ya so sai ya aiwatar da abin da shi ma yake ganin shine daidai. Yana ajiye ta tana buɗe idonta, da sauri ta kalle shi tana ƙoƙarin tashi, hannu ya sa ya maida ita ta koma baya. Bin ta ya rufe a kanta, da sauri ta rintsa idonta, zuciyarta ta shiga harba da sauri da sauri. Bai yi maga haka nan ya yi shiru yana tunanin yadda zai yi. Ilahirin jiki da zuciyarsa sun gama aminta da abin da yake ganin shine zai da ya tsananta yadda zai yi idan har zatonsa ya zama gaskiya. Sosai ta fara gajiya da har ƙoƙarin janye jikinta. Rannin idonsa ya zuba mata yana tamke fuskarsa kamar bai taɓa dariya ba. Idan kika kuskura kika ƙara motsi sai kin yi mamaki. Ya faɗa yana sake sakar mata dukkan nauyinsa. A take ta yi tsit don ba ƙaramin tsorata ta yi da yanayinsa ba. Daga sama ta ji ya ce, takardar da ke cikin kayanki. Ɗan kallonsa ta ya sake haɗe rai sosai. Shiru ta yi, hakan ya sake tunzura shi cikin ɗaga murya ce, I'm asking you, takardar cikin kayanki, can you depend it? Wace takarda? Ta tambaye shi cikin tsoro. Are you asking me? Da sauri ta girgiza kai. Buga hannunsa ya yi a kusa da fuskarta, da sauri ta rufe ido. Ya Allah, ya zan yi? Menene matsalar? Waye yake son ganin bayana wai? I have faced a lot, yanzu kuma this? No, I can't take it. Zamewa ya sauke kansa gadon ya ɗora kansa a saman ƙafafunsa. So yake ta fitar da abin da yake ji a ransa saboda yadda ya tokare masa a maƙoshi. Ita dai Maryam gaba ɗaya kanta ya ɗaure, ta rasa gane kan abin da yake faruwa. Bata kawo tunanin komai a kanta ba sai da ta ji yayi maganar takarda, iya sanin ta bata ajiye wata takarda a ɗakin ba. Sai dai kuma ai ta ga lokacin da ya ɗauki takardar a cikin kayanta, to takardar mecece? Ita saka ai halin da yake ciki ko kuma me? Ta rasa ganewa, jin kamar yana jan numfashi sama-sama yasa ta yi saurin sakowa, ta manta da yadda take. Da sauri ta riƙe hannunsa ganin yana kokawa da numfarfashi. Kuka ta saka ta tashi da gudu ta shiga neman inhaler sa. Babu a ɗaki, haka ta sake fita ta yi ɗaya ɗakin, a saman durowa ta hange ta, ta yi saurin ɗaukowa ta fito. Da sauri ta koma jikinta sai rawa yake don bata taɓa ganin wani mutum a makamancin halin da yake ciki ba.
Wani irin zama ta yi a gabansa irin na 'yan bori, ta miƙa masa inhaler. Da ƙyar ya sa hannu ya karɓa ya fara shaƙa. Zira masa ido ta yi cike da tausayi, sai da ya fara dawowa daidai sannan ta motsa kusa da shi sosai tana ƙoƙarin riƙo hannunsa. Kasa hana ta yayi, ya dai sauke kansa ƙasa yana sauke ajiyar zuciya da sauri da sauri kamar wanda ya gudun tsere. Sau uku tana yunƙurin yin magana, sai dai ta rasa yadda za ta. Da ƙyar ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, idan ma wani abu ne ya faru, ka sani duk tsanani yana tare da sauƙi. Mu ci gaba da addu'a, komai zai zama normal." Gyara zaman sa yayi ya ɗago yana fuskar ta. "Za ki faɗa min gaskiya duk abin da na tambaye ki?" "Insha Allah," ta faɗa. "Okay, taso," ya ce yana miƙewa. Da sauri ta kalli kanta, kasa tashi ta yi, bai ce komai ba ya hanyar fita, sai da ya kai ƙofa sannan ya ce, "Ina jiran ki." Tashi ta yi ta zura doguwar riga a gurguje ta fito baya falon, kai tsaye ɗakin ta ta wuce tana wasu wasan abin da za ta tarar. Yana zaune ya tattara takardun waje ɗaya, ta turo ƙofar haɗe da sallama. Kai tsaye ta ƙarasa wajen ƙafarsa ta zauna a ƙasa tana kallon shi. Miƙa mata yayi yana tashi tsaye, "Ki faɗa min gaskiyar abin da ke cikin takardun nan guda biyu, bana son ki ɓoye min." Cikin rawar hannu ta karɓa tana kallo, da farko bata gane abin da takardar ta ƙunsa ba sai da ta idon ta ya sauka akan sunanta da ke rubuce ɓaro-ɓaro. Wata irin zabura ta yi ta jifa takardar. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tell me the truth." "Wallahi, wallahi Allah ne shaida ta, ban san komai akai ba. Wallahi Allah sharri ne, sharri ya katse ta. Wallahi sharri akai mun, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yaƙe yayi wanda ya fi kuka ciwo. "Amma ya akai na ga same report a kayanki?" Wani irin matsanancin ɓarin jiki ya ta hauyi. Gaba ɗaya ta ruɗe ta rikice, ihu za ta yi saurin sa hannu ya rufe mata baki. Wani irin kuka ta saki. Ba ta da wata dabara da za ta iya kare kanta, duk wanda ya mata sharrin nan ba ƙaramin mara imani ba ne. Yadda take kuka sosai ne ya bashi tausayi, gaba ɗaya ta rikice ta rasa inda za ta saka kanta. Da na sanin sarar da ita yi don bai yi tunanin kalar tashin hankalin da za ta shiga ba kenan. Juyawa yayi da nufin barin ɗakin ta yi saurin riƙe masa ƙafa, "Don girman Allah ka yarda da ni, wallahi tallahi ban aikata abin da aka ce na aikata ba. Wayyo Allah na, Umma, na shiga uku." Runtse idon sai bayan ya tsaya cak, gabansa ta dawo ta sake zubewa yana faman magiya da roƙo. Kafaɗar ta ya kama ya miƙar da ita tsaye yana girgiza mata kai, "Ya isa, don't hurt yourself, I believe you." Ya samu kansa da faɗa mata ba tare da ya shirya ba. Da sauri ta rungume tana rage ƙarfin kukan da take. Shiru yayi yana jin yadda zuciyarta ke bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Kallon agogon da ke saman ɗakin yayi. Biyu har ta gota, ajiyar zuciya ya zare ta daga jikinsa. "Zaki iya sallah?" Kasa magana ta yi sai jan hancinta kawai take. Riƙo hannunta ya muje ki alwala mi sallah, ki daina kuka and please forgive me, okay? Alwala ta yi kafin ta fito ya ɗauko mata hijabi ta saka. Kasa kallon shi ta yana miƙa mata hijabin, karɓa kawai ta yi ta saka tana jin idonta kamar zai faɗo saboda raɗaɗi. Raka'a biyu suka yi, kowa ya yi addu'o'insa sannan ya ce su je su kwanta. Tashi ta yi ta ninke kafet ɗin da suka yi sallah za ta koma ɗakin ta ya hana ta, ya ce su kwana a nan. Ba musu ta hau gadon ta kwanta don ba ta so su yi wata doguwar magana ma da shi a yadda take ji. Ta san kawai ya ƙyale maganar ne ba wai don ya yarda ba sai don ya tausaya mata. Shi yasa ma tun da ta kwanta sai faman juyi take yi ta kasa barci, a hankali take sa hannu ta goge hawayen da ke tsiyaya. "Kin yi bacci?" Ta ji maganarsa don bata taɓa ji ba. Taɓa zaton zai faɗa ba. Ta amsa mishi. Daga gefen sai sa hannu ya bubbuga wajen. "Matso nan." Ba musu ta matsa. Matsawa ya yi sosai ɗan matsa kaɗan bayan ta juya masa baya, hannunsa ta ji ya sa a saman fuskar ta ya shafe hawaye. "O Allah, kukan dai?" Ya tambaya yana mirginawa ya fuskance ta. Ji ta wani sabon kukan ya sake taso mata mai ƙarfi. Dafe goshinsa ya yi jin yadda take shashsheka. Irin kukan nan da kana ji ka san mutum na jin ciwo a ƙasar ransa. Share mata ya hau yana sharewa wani na bin wani, sosai kukan nata ke taɓa shi ya hana shi sukuni. Ganin da gaske ba za ta daina ba ya sa shi yanke shawarar sa ta ta yi shiru ko da kuwa bata niyya ba. Cikin wani irin salo mai cike da karsashi ta ji ya haɗe bakin su waje ɗaya. Tuni ta ji kukan ya ɗauke ɗif. A hankali a hankali komai ya shiga sauyawa. Sabon shafin rayuwarsa ya buɗe a lokacin. Abubuwa da yawa sun faru masu tsayawa bawa a ƙasan zuciya, masu wanzuwa tsakanin kowane ma'aurata. Wani irin kundi ne mai wuyar fassarawa. A ranar Maryam ta shiga jerin mata masu daraja fagen manya kamar yadda Hausawa ke ce.
Ke cewa. Komai da ya faru kamar wasan kwaikwayo haka Arkel yake ji. Abin da yake zato sam babu makamancinsa. Hakan ya sa rasa inda zai ɗauki tunaninsa ya kai. Menene alaƙar saƙon da aka aika masa da zamantakewarsa da ita? Waye ne baya son ganin su tare? Da sauri zuciyarsa ta raya masa Hafiz, sai dai bashi da wata gamsasshiyar hujja a kansa. To amma idan ba shi ba ne, to waye? Ganin zai matsawa kansa da tunani yasa ya bar komai zuwa wayewar gari. Sauƙinta ɗaya, ya ji dabarar riƙe mutumin, dole ya sanar da shi wanda ya aiko shi, idan ba haka ba kuwa sai ya kulle kaf ahalinsa. Gefensa ya kalla, tana kwance tana kuka kaɗan kaɗan, kukan da ya zama dole ga duk wata macen ƙwarai a irin wannan ranar. Cikin tsananin tausayi ya matsa dab da ita, sannan ya jawo ta jikinsa. Shafa bayanta yake yana jin tsananin haushin kansa akan tuhumar da yi mata, sai dai fa hakan ya ƙara mata wani babban girma da matsuguni mai girma a ransa. Yana jin ta tana goge hawaye da majina a jikin rigarsa. Dariya yayi ya janye ta yana kallon fuskarta. Da sauri ta ƙanƙume ta cusa kanta a ƙirjinsa cikin tsananin kunya. Shafa kanta ya gyara mata kwanciyar. Kafin safiya ta yi, jikinta ya yi mugun rikicewa da zazzafan zazzaɓi saboda uban kukan da ta sha, ga wahalar ba kaɗan ba ce. Da ƙyar ya taimaka mata ta yi alwala bayan ta gasa jikinta. A zaune ta yi sallah saboda jirin da ke ƙoƙarin kayar da ita. Sai a sannan ta tuno babu wanda ya ci abincin dare a cikinsu. Hijabin ya cire mata, ya taimaka mata ta koma ta kwanta. Duk dubawa yayi babu ko paracetamol, dole ya haƙura zuwa gari ya ƙara wayewa. Babu irin zagayen da bata yi ba tana jiran ta ga Maryam ta sako da kayanta za ta koma gidan ubanta, shiru har ta haƙura ta kwanta ba don taso ba. Shi yasa da safe ta yi sakamakon tashi. Sai dai abin mamaki, babu ko alamun sun tashi ma a lokacin. Haka ta haƙura ta zauna a falon tana jiran ta ga yadda abin zai kasance. Ƙarar text message ce ta shigo wayarta, ta yi saurin dubawa, da sauri ta ajiye wayar bayan ta gama karantawa. Jiki na rawa ta fito harabar gidan. Buzu na hango ta yi saurin tahowa. Waye jiya ya zo da daddare Alkel ya ce ka ajiye masa shi? Da sauri ya ce wani baƙo ne. Bayan sun gama magana ya ce kar mu bar shi ya tafi. Yana ina? Me yasa ya ce a rufe shi? Duk a ruɗe. Gaskiya ban san dalili ba. Sai dai na ga hankalin oga ya tashi. Ok, mu je mu gani. Bai kawo komai ba ya raka ta har ƙofar ɗakin. Zai buɗe ƙofar ta saurin cewa ƙyale shi ma, in ya zo da kansa zai fi. Juyawa ta yi tana ɗan kallon gefe, sai kuma ta juya. Ka gyara mota ka zo na aike ka. Da sauri ya juya tunanin inda za ta aike shi da uwar safiyar take. Can tunaninta ya zo mata, ta yi murmushi. A can ƙofar famfo akwai wata mai sai da masa, ka je ka siyo min. Babu ɓata lokaci ya karɓa ya tada mota ya bar gidan. Mai gadi da ke can ƙofa bai san abin da yake faruwa ba. Ɗakin ta nufa ta buɗe, yana takure yana ganin ta ya tashi. Hajiya, na shiga uku. Shh, ta ɗora hannunta a saman bakinta. Ka shirya, idan ka ga mun shige ciki kai gaggawar barin gidan. Na gode, na gode Hajiya. Juyawa ta yi tana kwala wa mai gadin gida, da gudu ya ƙaraso. Mu je ciki ka duba mun kafar kujera, kamar rawa take. Yana ganin sun shige ya buɗe ƙofar ya fice da gudu. A ɗari yanayin fuskarsa take kallo har ya sauko ƙasan. A tunaninta za ta ji ko ta ga ya tattara Maryam ya kwaso ta, wataƙila ma a karairaye, sai kuma ta ga akasin haka. Yadda ya saba ya gaishe ta ya sa kai ya fice. Sannan ta kalla shiri ko motsi ba ƙa'ida Maryam tana fitowa da wuri, sai gashi yau har 10 ta ga wata bata fito ba, alamun kenan babu matakin da ya ɗauka. Kamar za ta zare haka ta koma, duk ta bi ta shiga matsananciyar damuwa. Tana nan zaune ya dawo ɗauke da leda mai ɗauke da tambarin wani drugstore da ke kusa da su. Da sauri ta tare shi cikin son nuna kulawa ta ce waye ba lafiya? Kai tsaye ce ita ce. Hannu ta ɗora aka ta ce subhanallahi, me ya same ta? Bari na je na gani, idan abun babba ne gwara a tafi asibiti. Da sauri ya dakatar da ita. Ba wani abu ba ne serious, dama bigewa ta yi ne ta zo fita. Daɗi ne ya kama ta har ta kusa yin murmushi, saurin saita kanta ta cikin tausayawa ta ce ayyo Allah sarki, na zata abin serious ne, ta dinga kula don Allah, Allah ya sauke, amin ya amsa yana hayewa. Dariya ta shiga yi tana fatan Allah ya sa targaɗe ta ko ta karye ma baki ɗaya. Amma kure ya hange ta a can ƙarshen gado, gaba ɗaya idonta ya koma ciki saboda azabar kuka. Gadon ya hau ya jawo ta, I'm sorry please, kukan ya isa haka nan. Kin ji jikinki har yayi zafi, kin daina ko? Ya ce yana mata murmushi. Ciki ta yi magana bai ji ba sai da ya sake matsowa sosai. Me kika ce? Ummi, ka je ka duba ta please. Sakin ta ya ɗora mata ledar akan ƙafarta, bari na je. Ki sha magani sai ki sha tea dan kar yayi sanyi, paracetamol ne sai wani pain reliever shikenan. Ya mutsa fuska ta yi murmushi yana ayyano kalar rashin mutuncin da zai yi wa mutumin nan na jiya. Sai a lokacin ya tuno don shi shaf ya manta. Ɗakin Ummin ya shiga, tana kwance idon ta biyu. Kallon gadon ya yi tuno da maganar da Maryam ta yi masa. Salim ya tuno ya yi saurin kiransa. Sai oga, kana ji? Wheelchair nake so ka je ka siyo an jima kaɗan sai ka kawo min gida. Ok, an gama.
Yau ba za ka shigo ba ne? Har zai ce zai ko sai ya tuna, ba zan shigo ba, madam ba ta jin daɗi. Madam, Salim ya maimaita kafin ya yi magana ya kashe kiran. Dariya kawai yana mamaki, wai madam, a lallai. A firgice ya tashi saboda mummunan mafarkin da ya gaba ɗaya ya cike da zufa, da ƙyar ya ja ƙafafunsa ya faɗa bayi, haka ya fito jikinsa duk a mace. Yanke shawarar fasa zuwa aiki ya kwanta kawai bayan ya ɗan sha tea kaɗan. Har wajen azahar yana kwance sai ga Mustapha ya shigo. Daga wajen aiki yake, ya zarto saboda ya kira shi a waya bai ɗaga ba. Ganin shi a kwance ne yasa ya tabbatar babu lafiya. Baka da lafiya ne? Ya tambaya yana ajiye jakar hannunsa. Bana jin daɗi ne Musti, yau mafarkin gida ne shine yasa ka kwanta? Na ga ba yau ka fara ba ai. Amma na yau is totally different. Arkel yana cikin matsala, I can feel it. Ya zan yi? Ka je kawai. Kai ina, I can't face him. I can't face him, no. Ka san kuwa laifina? Ko kai ka ji abin da na aikata sai ka guje ni? Sai dai na san ba yin kaina ba ne. Ban san me ya hau kaina ba. Ban san ya aka yi ba, duk da haka amma laifina ne. Shi yasa ba zan iya yafe wa kaina ba. Ba zan taɓa iya zuwa inda suke ba. Na cuci kaina, na cuci ɗan uwana. Miƙewa Mustapha ya yi ya ɗauki kayansa. Ka daɗe kana faɗa min hakan ba tare da ka sanar da ni ainihin matsalar ka ba. Na sani baka ɗauke ni yadda ya ɗauke ka ba. Shi yasa har ka kasa faɗa min. Babu komai, bari na wuce kawai, ina ganin ba sai na sake dawowa nan ba. Ba amfani zuwa Nana. Hanyar waje da sauri Arab ya ce, dawo na faɗa ma, amma ka shirya rabuwa da ni don na san kana ji zaka guje ni. Abin da dama yake so kenan, dawowa ya zauna yana bashi dukkan attention ɗinsa. To masu sauraro, duka duka a nan ni na Hafsatu zan ja zamun shirin, sai kuma shiri na gaba idan Allah ya kai mu za ku ji mu a inda muka tsaya.